Bari mu baku wani labari. Akwai wani malami, malamin nan yana Maiduguri. Ya yi wa'azin nan ne da menene? Da kalman Barbanci. Da a ce ta san me ake nufi da shirka, ta yadda da abin da Allah ya bata a kosanta, wallahi da ta zauna da bata shiga wannan masifa ba. Kuma da yawa da muke zaune a nan mun shiga masifa na, wasu sun fita, wasu suna ciki har gobe. Mata muna da cikin first class masu bin bokaye da 'yan tsubu. Wallahi mu ne first class na bin bokaye, sai 'yan siyasa suka biyo mana baya. Amma mata mu ne first class na wajen biye-biyen bokaye. Komi ake gaya miki zaki bi, ba bincike ba komai. Ta gaya miki, aya kin canza, wallahi wani na samu nan yana mana addu'a. Ke baki san irin addu'an ba, baki san komai ba, saboda baki nema ilimin ki san waye boka ba, waye dan tsubu ba, ya ake hada Allah da wani baki sani ba, tarayya da Allah ya yake baki sani ba, baki kuma damu ba, saboda ki je gaban malamai a makaranta kin je kin koya ba, baki ba. Wannan matan, malamin nan yana ba da labari, muna ganewa, ya ce tana da ƙawa wanda suka yi makaranta tare. Kun san a rayuwa kowa da ƙaddaransa da Allah subhanahu wataala ya ɗora masa, kowa da ƙaddaran da Allah ya ɗora masa. Wata ilimi Allah ya bata babu kuɗin, wata kuɗi Allah ya bata ilimin bai kai ko ina ba, wata Allah ya bata miji, wata Allah bai bata ba, wata mijinta baya duka baya zagi. Kowa da irin jarabawansa. Allah ya ce wal nabluwannakum bi shay'in min al-khawf wa ju' wa naqsin min al-amwali wal anfus wa thamarat. Allah ya ce wa Bashir sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce za mu jarabce ku daga abubuwa na tsoro, yunwa, yankewar rayuka, abubuwa na gona, abubuwa da dama. Haka ne ko? Wannan ya nuna mana jarabawa. Sai ce ku yi ma masu haƙuri albishir. Su ne waye? Su ne wanda idan musiba ta same su za su ce daga Allah muke, daga Allah za mu koma. Haka ne? Wannan matan tana sai da kosanta. Kosanki halal ne. Haka ne ko? Sana'a kike yin abinki, matakar kin rufe jikinki, kin kare mutunci da kima tana nan. Sai kawarta ta zo wucewa. Kawa na wucewa kawai sai ta ganta a mota. Muna ganewa, wacce kaman wacce ita ne, suka fito suka runguma juna. A'a, anan kike? Eh, kaza ka ke kan kin ji daɗi. Kun saka muke daga mun ga masu kuɗi, ba mu san irin kuɗin ba, sai ki ce sun ji daɗi. Ki ta kallon su kina admiring ɗinsu. Kuɗi na sata ne, kuɗin jini ne, kuɗin yanka kai ne, kuɗin luwaɗi ne, kuɗin maɗigo ne, kuɗin zina ne, ba abin da ya dame ki. Halaccin kuɗin bai dame ki ba. A'a, abin da ya dame ki shine kawai abin da za a samu a kuɗin, shine abin da ya fi damun ki. Haka ne? Kawai sai ta ce mata eh, ta ja ta, ta ce mata ai in kina son ku yi kuɗin, ke ma za ki kuɗin. Ta ruɗe ta. Kwaɗayi, kun tuna ina gaya muku cewa kwaɗayi mabuɗin wahala, kwaɗayi ba abin da baya wa mutum. Muna ganewa? Kwaɗayi, kwaɗayi, kwaɗayi. Sai ta ce eh, ta bi ta. Sai ta ɗauke ta, ta kai ta bayan gari jeji wurin wani mutum, wurin bokayen kenan ko masu shirka ko masu shirka ko wanda in kika yi shirka, Allah subhanahu wataala ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da zai shirka da ayyukan sakar kabla sun ɓaci duka. Haka Allah sai da ya gaya wa annabawa da ayyukan su karkab da ya ɓaci. Mun gane wannan? Ta ɗauke ta, ta kai ta. Sai boka ya ce mata zaki kuɗi, amma zan baki wani kare, zan baki wani kare. Duk abin da zaki ba hanyar Allah ba kazanta ne, zaki samu kazanta ake yi. Muna ganewa? Ya ce mata ga wannan zan baki, idan kika je karen nan ki je ki ajiye shi a ɗaki, duk lokacin da ke so sai ki yi mu'amala da shi. Ta yi zina da kare. Ku duba datti irin wannan masifa da bala'i. Mata, ranar nan ban baku labarin na amai, ayi amai a sa magani ba? Ba nan muka yi ba ko? Now sai tashi, sai aka bata, ta tafi ɗaki. Idan ta yi mu'amala da kare, ta yi mu'amala da kare, sai ta ji sha'awa. Tana fitowa bakin titi, duk wanda ya ɗauke ta yi lalata da ita sai bata miliyan 1, miliyan 2. Eh, gobe ta je ta yi. Sai da ta tara gidaje, motoci, kadarori, ta zama hamshakiyar mai kuɗi, hamshakiyar mai kuɗi wanda ake kiranta tana amsawa. Da ta yi tana gani kamar ta samu enough kuɗi, sai ta kashe kare. Ta kashe kare. Can ana zaune, sai kawai sai ki ga gidaje sun ƙone. A'a, kuɗi ya sinkin a ruwa, an kawo kaya babu kuɗi. Ya dinga tafiya, dinga tafiya, sai da komai ya ƙare. Sai ta fata nema waya, ta fara neman ƙawanta. Wayan duniya bata samu ƙawa ba. Ta je inda boka yake, ta neme shi, bata samu boka ba. Shine ta koma wurin wannan malamin da ya bada wannan labarin, yana Maiduguri, da yaren Barbanci ma yayi labarin ma. Muna ganewa? Shikenan sai ta je wurinsa. Da ta gaya masa, sai malamin ya ce mata da ba din baki gansu ba, baki niyan tuba ba. Haka ne ko ba haka bane? Da ta same su, cewa za ta yi a sake mata wani daban ko ta koma ko. To wannan ɗaya daga cikin masifar da muke ciki kenan.
Ɗaya daga cikin masifar da muke ciki. Masifa na biyu da yake bibiyar mu mata, saboda mun ki sanin wannan kalma ta la ilaha illallah. Masifa ta biyu, me muke yi? Sai mu tashi, idan muka tashi sai ki je gidan boka ya ce zai miki magani, sai ya buɗe baki ya ce ni'iman jikinki ake nema, ni'iman jikinki ake nema. Za ki koma gidan aurenki ne ki ɗebo ni'ima ki kawo, sai lallaɓe ki, sai ki ga ya zina da ke, ya zina da ke. Yanzu muna cikin Ramadan, haka ne? Muna Ramadan, mun san an gaya mana salloli na farilla da za mu yi a ciki, an gaya mana na nafilfili da za mu yi, amma wani kawai a cikin Ramadan kawai sai ya batar da ke da Allah, saboda baki neman ilimi ba. Da kin nema ilimi, kin san meye Ramadan, haka ne? Shi yasa nake yin faɗa kullum, mata ba ma taɓa sanin meye haila sai Ramadan ya zo. Ke ba za ki san hailan ki ba, ba za ki nema hukunce hukuncen haila ki sani ba, ba za ki ko ba komi kina da 'ya'ya matsayin ki na uwa ki gyara ba za ki ba, ba za ki san wannan ba sai lokaci ya zo ko ki rikita ibadan ma baki iya ba. Tsakanin da Allah, fi sabilillah, muna da makarantun addini all round. A je dai ba inda zaki zaga a ce miki ba makaranta, ba inda zaki nema ilimin addini, amma ba za mu nema ba, ba ma nema, ba ma neman ilimin addini. Haka za mu zauna mun kare a duniya, mun kare a duniya. Wallahi, wallahi akwai aiki a gabanmu, wallahi akwai aiki a gabanmu. Muna gane wannan? Yanzu yaushe mutum zai ce miki wai ki tashi da tsakar rana ƙarfe 1 ko ƙarfe 12 tsakiyar rana da aka hana sallah a rana in ta ɗaukaka ba a sallah a lokacin, shikenan sai ce ki sallah a lokacin, wai raka'a ɗaya, raka'a ɗaya. Sallah da muka sani, ai mu je mun san wuturi ne a sallah karkar da kiye. Wanne sallah ne ake raka'a ɗaya banda wuturi? Ba shine sallar rufe dare ba? Bayan wannan sallan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta da mu sallah da tsakar rana. Ina ne mana wannan? A ina? To haka ake yi. Sai ni a gidana, a gabana na ga wata wanda za ta yi aure, ta danno alwala, ina kallon ta, ni wallahi na ɗauka walha za ta yi. Naga ta ɗauki wani itace a jakanta, ta gutsura, ta yi wani abu, sai na ga ta yi sallah raka'a ɗaya. Ha, na ce mata zauna, ta zauna. Sai na ce, sai na ga kin yi sallah raka'a. Sai ta ce eh, an bani wannan itacen mallaka ne. Kun gani ko? Kun gani ko? Kun ga mu ko? Ba wannan ba, zaki aure a Gombe, ina tuna a Gombe akwai wani wanda aka kashe shi. Idan yarki za ta yi aure, dan Allah, ke da kin san Allah, da wannan zaki fara koya wa yarki waye Allah? Da wannan zaki koya wa yarki waye Allah? Da wannan aka ɗauke ta aka kai ta wurin bokan, sai a barki a wurin boka sati ɗaya, za a tuɓe ki tsirara, ta rubuta ayoyin Allah a jikinki karkab. Haka za a rubuta ayoyin Allah a jikinki yana bushewa. Idan ya gama bushewa, ayoyin Allah suka bushe a jikinki, muna ganewa? Bayan sun bushe a jikinki, sai kuma a ɗauke ki, sai a kai ki gida, ba za ki wanka ba, ba alwala, ba sallah, ba tsungurman kafira. Kin kafirta mana ƙarara, gashi nan, ba alwala ba sallah, don ba za ki taɓa ruwa ba, abinci ma ba za ki tsarki da ba za ki taɓa ruwa ba, ba za ki komai ba. Haka za ki zo ki dinga cin abinci, kina cin abinci da cokali. Haka za a yi auren ki, sai dai ki dinga ɗan shashafa turare, sai a yi auren ki, sai mijinki ya mu'amalan aure da ke, sai a mai da ke wurin shi kuma, sai wanke ki, ruwan ne za a tara kuma ba mijinki abinci ya ci. Mata, kulumboto ya kai ga za mu ɗauki nama mu sa a al'auranmu da jinin haila ya bushe, a fita da shi, a busar, a daka, a ba wa ɗa namiji ya ci. Me kike nema? Wannan ɗa namiji da muke waye shi? Yanzu dan girman Allah, namiji ya kai ga wanda za mu zubar da imaninmu akan ɗa namiji? Tsakani da Allah, ya kai? Ya kai mu zubar da imaninmu saboda ɗa namiji? Eh, wayannan wanda muka sani kenan. Sai mu zo kan masu maganin mata. Baki san ilimin la ilaha illallah ba. Kin shaida babu abun bauta da gaskiya sai Allah shi kaɗai. Haka kika ce fa, kin shaida babu abun bauta da gaskiya sai Allah shi kaɗai. Kin fa shaida haka, amma kuma duk abin da kike sabanin wannan.